Masoyan Zainab mai agogo kuna yi. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata, wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce tsawon lokaci Gidado bai ce wa Andrew komai ba, sai nazarinsa kawai yake yi. Ga dai namiji har namiji, amma kwata-kwata babu hali na gari. Shi a zatonsa za a kawo masa wani ƙazamin mutum ne, amma sai ya ga saɓanin hakan. Wanda idan ba gaya maka ƙazaman halayensa aka yi ba, to fa zai yi wuya ka yi masa kallon mutumin banza. Ajiyar zuciya Gida ya sauke ya ce, "Mr. Andrew, ina son yadda na tarbe ka a mutunce. Haka nake so kai ma ka taimaka ka gaya min tsakaninka da Allah abin da ke tsakaninka da matata Hafsa Bilyaminu." A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Wani irin tsalle ne zuciyarsa ta yi da jin kalmar da ta fito daga bakinsa. Ashe mijin Hafsa ne zaune a gabansa? Nabila ta taɓa gaya masa cewa mijin Hafsa ɗan sanda ne, amma kwata-kwata ya mamanta. Tuni idanunsa suka raina fata. Gidado ya lura da tsananin tsoron da ya bayyana a kan fuskarsa, sai kuma duk ya ji ya bashi tausayi. Sam tashin hankali babu daɗi. Ga ɗan uwansa nan Mustapha na shirin shigarsa nan ba da jimawa ba. Tuni ya ji wani sabon tausayinsa ya sake lullaɓe zuciyarsa. Hakan ya sa ya shiga ban Andrew a sannu ya ce da shi, "Look, ba wai ina son na yi maka wani abu ba ne, ni gaskiya kawai nake son ka faɗa min ka tafi. Na maka alƙawarin ba zan ɗauki mataki ba, ka ji na ce Allah." Cikin rawar murya ya ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, sharrin sheɗan ne. Hayonga sister Nabila is my girlfriend. Amma tsautsayi ya sa kawai na ji ina sha'awar matarka, har na biya wa son zuciya na ɗauki lambar wayarta a fan ɗin sista ɗinta, shine na kira ta." Ci gaba ya yi da neman gafararsa, amma kwata-kwata hankali da kuma tunanin Gidaɗo baya gare shi. Don kifa kai yayi akan tebul yana kukan zuci. Tsawon mintuna 10 Andrew na abu ɗaya. Har dai ya gaji da roƙonsa ya kai hannu ya taɓo shi. A firgice Gidaɗo ya ɗago kai ya zuba masa jajayen idanuwansa wanda suka yi matuƙar tsorata shi ya ce, "What?" Sosai abin ya ba Andrew mamaki da tsantsar tsoro. Don a tunaninsa Gidaɗan zai ɗau mataki ne, kawai wayo ya yi masa don ya faɗa masa gaskiya. Cike da tsoro ya ce, "Na ce ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." A fusace Gidaɗo ya miƙe yana faɗin, "Ka tashi ka je, kanka ka yi wa ba ni ba. Ga ka dai mutumin kirki a fuska, amma a zuci ka fi Fir'auna iya aika-aika. Ya rage gare ka ka tuba ko kuma ka ci gaba da barna. Amma ka sani duk wanda ya yi mai kyau don kansa, haka zalika wanda ya yi akasinta shi ma kansa ya yi wa. Ka tashi ka je, ba zan ɗauki mataki ba, amma na barka da Allah, shi ne zai yi mana maganin azzalumai irinku. Mustapha, Allah ya saka maka, Allah ya yi maka sakayya." Kuka ne ya ci mugun ƙarfinsa. Hannu kawai yake nuna wa Andrew alamun ya tafi kawai ya bashi guri. Da sauri Andrew ya bar ofishin cike da mamakin wannan al'amari na Gidaɗo, don ga dukkan alamu akwai wani abu can daban wanda dama yake damunsa. Sai kuma duk ya ji ya bashi tausayi sosai, ga kuma wani irin nadamar munanan halayensa da ya shige shi lokaci guda. Fitar Andrew ke da wuya sai ga Inspector Kabir ya faɗo cikin ofishin, hankali tashe yake faɗi, "Ranka ya daɗe, shin wai kai ne ka bashi izinin fita? Don gashi can yana ƙoƙarin wucewa, shine muka tsare shi, na ce bar na zo na tabbatar." Maganarsa ce ta yanke a lokacin da ya ga ogan nasa na zubar da hawaye. Sosai abin ya bashi mamaki, har yana ƙoƙarin sake magana sai ya ga ya ɗaga masa hannu alamun ya tafi kawai, baya son hayaniya. Da mataccen jiki ya fice da baya, ya je ya bawa Musa umarnin a saki Andrew ɗin. Bayan tafiyarsa, Kabir ya dubi Musa cike da damuwa ya ce, "Anya baka tunanin ko wani laifi mai girman gaske wannan ɗan tahalikin ya yi wa yallaɓai?" Musa cike da rashin fahimta ya ce, "Me ka gani?" Sai da ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Samun sanai yana kuka, abin da bamu taɓa kama shi yana yi ba kenan. Shi yasa na shiga mamaki, nake tunanin ko wani babban laifi ne mutumin ya yi masa." A kiɗima Musa ya ce, "Kai, da gaske kake ko da wasa? Kuka fa kace ka gan shi yana yi." Ɗan siririn tsaki Kabiru ya ja yana faɗin, "To malam, ƙarya zan maka ne? In ga abu da idanuwa na, ba wai gaya min aka yi ba sannan ka nemi ƙaryata ni?"
Cike da tsantsar mamaki Musa ya sake cewa, shine kuma ya bari muka sake shi ya tafi? Anya kana ganin a kansa ya shiga wannan damuwar kuwa? Wataƙila dai dama can da akwai abin da ke damunsa ne. Suna cikin kuskus ɗinsu ne sai gani suka ya fito zai fita gida. 'Yan sanda su wajen shida suka taso za su mara masa baya, sai ya saurin dakatar da su ya ce Kabir da Musa kawai sun ishe shi. Tun kafin ya isa gida ya kawar da tsantsar damuwar da ke shimfiɗa kan fuskarsa, sannan ya yi ƙoƙarin maye gurbinsa da annuri. Sosai ya ji daɗin yadda iyalan nasa suka tarbe shi. Sun haɗa kawunan su wuri guda, kuma hakan ba ƙaramin farin ciki ya tsinduma shi ba. Sake haɗa kansu ya yi musu nasiha mai ratsa zukata. Daga ƙarshe aka shiga hirar yadda za a tarbi zuwan bebi. Shi dariya ma abin ya bashi yadda Jamila da Hafsa suka zage, kai ka ce ko gobe ko jibi ne ɗan zai zo duniya. Sosai suka sa shi nishaɗi har ya ɗan manta da damuwarsa na ɗan lokaci. Bayan Andrew ya koma gida ya tarar babu Nabila, haka kuma babu dalilinta. Tsadaddan agogon sama babu shi, kuma ya tabbata ita ce ta ɗauka, bai wani damu ba don a ganinsa ya wuce nan. A ɓangaren Mustapha kuwa, tun ƙarfe 8 na safiya ya diro garin Abuja. Gidado ya yi ka aka je aka ɗauko shi daga airport, dama haka suka tsara. Idan ya diro gidansa zai sauka kai tsaye. Tun shekaran jiyar ba su sake waya da Azima ba. Ita bata neme shi ba, haka zalika shi ɗin ma ya ba umarnin ɗan uwan nasa bai neme ta ba. Sai dai fa tun daga shekaran jiya har zuwa wannan lokacin hankalinsa ko kaɗan bai kwanta ba, ya tabbata akwai abin da ke faruwa. Hakan yasa yake ta istighfari a ransa. Shekaran kansa mai girma gwamna ya rasa gane kan mutumin nasa a cikin 'yan kwanakin nan, amma sai bai matsa masa da tambayoyi ba har suka rabu. Yana fitowa daga mota ya hango gida da can tsaye ya harɗe hannayensa a baya, da alamu dama isowar Mustapha yake ta jira. Musti na haɗa idanuwa da shi, da sauri ya nufe shi har inda yake tsaye ya rungume shi gami da rushewa da kuka mai tsuma zuciya yana faɗin, ɗan uwa, don Allah wai me yake faruwa ne da ake ɓoye min? Ka gaya min ko wani ne ya mutu. Hannu ya sa ya shiga bubbuga bayansa yana mai ƙoƙarin danne hawayen da ke neman shatato masa. Murmushin ƙarfin hali ya yi sannan ya ce, haba Musti, me haka ne sai ka ce wani ƙaramin yaro? Ai da mutuwa wani yayi babu abin da zai sa na ɓoye maka, don ko ba jima ko ba daɗe za ka ji shi ne. Kawai wani abu nake so na nuna maka a gidanka. Da sauri Mustapha ya cika ɗan uwan nasa yana kallon sa ido cikin ido. Sannan wani marmashin farin ciki ya sabace masa ya ce, bro, kar dai a ce ita ma Ziti na ciki gare ta shine kuke so ku bani mamaki. Kusan hakan ne gida da ya furta gami da sakin murmushin ƙarfin hali don kawai ya kwantarwa da ɗan uwan nasa hankali. Mustapha ya soma ja da baya-baya yana faɗin, ɗan uwa, na kasa yarda fa. Yanzu kana nufin mun kusa ganin gudan jininmu? Damuwar yunwa da ta su tsoho ya kusa zuwa ƙarshe? Wallahi ɗan uwa, farin ciki yana neman yi min yawa, don Allah ka riƙe ni kar na faɗi. Tako ɗaya gida ɗaya ya cafko hannunsa don ƙyars ya rage ya kai ƙasa. Kallo guda za ka yi masa ka tabbatar da cewa tabbas farin ciki ne ya yi masa yawa har ya jefa shi wannan halin da yake ciki. Sosai tausayinsa ke dukan zuciyarsa har gidaɗan yake ji a ransa kamar ya fasa tona asirin don ba zai iya jurar ganin ɗan uwan nasa a cikin mawuyacin hali ba. Amma kuma ɓoye masan zai zamo tamkar cin amana ce, gara kawai ya fallasa asiri don hakan shine kawai kwanciyar hankalinsu duka. Rungumo kafaɗarsa ya yi suka soma takawa zuwa ciki. Gida ɗaya yana faɗin, mu shiga ciki ka ci abinci sannan ka samu ka huta kafin mu kama hanya. Bai yi masa musu ba suka shiga ciki, sai barka yake ta yi wasu Jamila da ƙaruwar da aka samu. A ɓangare guda kuma yana mai cike da mamakin irin sauyin da aka samu daga Hafsa, sai dai Uffan bai ce ba, dan shi mutum ne wanda bai cika shiga sabgar da ba tasa ba har sai in ta kama. Bayan sun gama cin abinci ba tare da sanin Mustapha ba, Gidado ya aika yaransa su ɗauko masa Baba Haruna da kuma Baba Muniru, don tun jiya ya kira su a waya ya nemi alfarma zai sa a zo a ɗauke su a yau. A bakin titi suka tsaya jiransu, suna isowa Gidado ya karɓi mukullin mota, sannan ya sallami yaran nasa ya ce shi zai tuƙa motar da kansa. Da yake wannan family issue ne, don haka ba zai so a ce wani bare ya shigo cikin maganar ba. Sannan hankali ya juya akalar motar ya lula titin da zai sada ka da unguwarsu Mustapha. Kasancewar ma ba su da wani nesa da juna. Addu'a kawai yake ta yi a ransa, Allah ya sa kar a samu matsala. Allah ya sa dai su cimma Kasim a gidan, don wallahi idan ya kasance babu shi, to fa bai san dabarar da zai yi musu ba. Shafa kasambarsa ya yi tare da kai dubansa kan agogon da ke zagaye da tsintsiyar hannunsa. Ya ga ƙarfe 11 ne da 21.
Ƙara gudun motar yayi idan ga baki ɗaya ya ruɗe, tsoronsa ɗaya yanzu watakila babu Kasim ɗin ma a gidan. Cike da tashin hankali ya dubi Mustapha da ke hakimci saman kujera mai zaman banza. Sai kalle-kalle yake yi yana mai cike da mamakin abin da ɗan uwan nasa ke son nuna masa a gidansa. Ya ce, Mustapha, da fatan dai Azima bata san muna tafi ba ko? Ya ji saukar aman maganar Mustapha a cikin dodon kunnuwansa. Gaban Mustapha ne ya yanke ya faɗi, a rikice ya ce, a'a wallahi ban faɗa mata ba. Gida ɗaya ya ce, ƙarya kake, ni ban yadda ba. Ɗazu da kake breakfast na ce maka ina zuwa, ko da na dawo ai na tarar kana waya. A sa'ilin da kaɗa idanu da ni sai kawai naga kayi saurin katse wayar. To a lokacin da wa kake magana? Ya yi da magana tare da bugun sitiyari, wanda hakan ba ƙaramin tada hankalin su Baba Munir ya yi ba. Baba Haruna ya ce, kai mai sunan tsoho, wai me yake faruwa ne haka? Wani abu ne haka ake son a nuna mana? Hannu kawai ya ɗaga masa alamun su ɗan dakata. Da jajayen idanu ya sake waigawa yana duban Mustapha ya ce, da kai fa nake, na ce da wa kai waya ɗazu? Da rawar murya ya ce, da ita ce, don Allah ka yi haƙuri, bakina ne ya subuce har na ce mata durowa ta gari kenan. Wani irin wawan birki ne ya ja ya gangara gefen titi yana jin yadda zuciyarsa ke zullo. Yana zubar da hawa ya dubi Mustapha. Al'amarin da ya sanya gabansa mummunan faɗuwa da ganin ɗan uwan nasa na zubar da ruwan hawaye don kawai ya gaya wa matarsa cewa yana gari. A take kawai ya tabbatar wa kansa da cewa tabbas babu lafiya, don bai ga abin da zai iya saka jarumin namiji kamar Gida da zubar da kwalla ba, sai akan al'amarin da ya yi tsamari. Gida ne ya katse masa ɗan guntun tunaninsa ya ce, me yasa za ka ɓata min shiri bayan mun tsara ni da kai cewa ba za ka faɗa mata ba sai dai kawai ta gan mu? Haba Mustapha, me yasa haka? Ashe dama zuciyarka ba ta da riko da amana? Ashe ba za ka iya cika ɗan ƙaramin alkawari ba? Ka riga da ka ɓata plan ɗin. Kawai sauka, na fasa zuwa gidan. Ya yi da magana ta da riƙe kansa da ƙarfi yana jin tamkar ya yi hauka, don ga baki ɗaya ya ɓata masa dukkan wani shiri nasa. Su Baba Haruna da suka gama ruɗewa da wannan al'amarin sun rasa gano inda zancen ya nufa. Baban Muniru ne ya ƙarfin halin cewa, kai, kun ci gidanku duka, mu sa'annin wasanninku ne da har za ku ɗauko mu daga gida ku mai da mu shashashai? Kun saka mu a cikin duhu, sai abinku ku kaɗai kuke ta yi haka nan. Shin hakan ya dace kenan? To me amfanin ta soma a gaba da kuka yi? Shin mu zo mu kalli wannan wasan kwaikwayon naku kenan ko menene? Baba Haruna ne ya shiga tausarsa yana kwantar masa da hankali, da ƙyar ya ɗan sauko. Gida da kuwa kamar ya san hakan za ta faru, ya ce har da Baba Muniru ya biyo su, don kakaf cikin dangi shine mai ɗan ƙarancin fahimta da kuma yadda da zance. Yana daga cikin dalilan da ya sa ya gwammace a kama sa Azima turmi da taɓarya. Ya samu shaidu, idan ba haka ba, idan ya ji da zancen a baki ba yadda za a yi ba. Kada ma Baba Muniru ya ji labari, dan yana iya sa adda ya fille masa kai, dan kai tsaye zai ce sharra aka kulla wa ɗan nasa. Cikin tsantsar tashin hankali Mustapha ke faɗin, dan girman Allah Hamma ka gaya mana abin da ke faruwa. A zuciya Gida ya ce, bayan ka ɓata mana shiri shine kake son na gaya maka komai? Ka gane me ake ciki? To ka sani ba na aiki ba tare da hujja ba, ka riga da ka ɓata komai, ka jira wani lokacin, amma yanzu dai ka fita daga motata kuma kar ka bari na sake maimaita maka. Cike da mutuwar jiki ya balle murfin motar ya sauka, ko jira ya rufe ƙofar gidaɗen bai yi ba, ya fusge motar a guje. Su Baba sun cika masa kunnuwa da uban tambayoyi, ga lissafin kwakwalwarsa da ke neman hargitsewa tsabar tunani. Da ƙarfi ya ce, yabba ku yi haƙuri, ba na cikin mood ɗin bayani, don Mustapha ya riga da ya ɓata komai, ku bari idan na samu lokaci zan zo na yi muku bayani har gida. Baba Muniru ya ci gaba da faɗa, wai akan me za su mai da hankalinsu na yara? A fusace Gida ɗaya ce, yabba don Allah don annabi ka yi haƙuri, na yi imani da Allah da ka san me nake shirin nuna muku, da wallahi za ka so a ce mun ci gaba da tafiya a duhu kawai ba tare da kun san komai ba. Baba Muniru dai ya matsa akan dole sai an gaya masa abin da ke faruwa, ya ce kar ka damu, ka dai faɗa min kawai, ko da kuwa hakan na nufin zan sadaukar da rayuwata ne a kai. Sosai yake neman caja kwakwalwar Gidaɗo, don Baba akwai masifa. Tuni Gidaɗo ya soma tunano zantukan Azima da Kasim, nan da nan hankalinsa ya tashi, ya nemi fita hayyacinsa, don baya tunanin akwai cin amanar da ta kai wannan muni. Wai kuma duk akan neman haihuwa ya sa sa Azima kaucewa hanya. Kwata-kwata ya mamance cewa tuƙi yake yi. San bai lura da bas ɗin da ke tahowa ta gabansu ba, sai je kawai yayi su Baba na ihu suna faɗin, kai Gidaɗo, me kake tunani ne, kalli gaban ka mota na zuwa. A lokacin da ya farga daga tunane-tunaninsa, tuni lokaci ya ƙware.
Duk ƙoƙarinsa na son ganin ya kauce wa katuwar motar, amma sai da suka haɗe. Babu abin da kake ji sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ke fitowa daga bakunan mutane. Dan tuni sun karyo titin Garki saboda dama su ne zai sauke a gida. Gida da ihu yake yana ambatan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana faɗin haka, yana faɗin, ya Allah kar ka ɗauki raina ba tare da na gaya wa Mustapha abin da bai sani ba. Kasim, ka ci amana. Maganarsa ce ta sarƙe a sa'ilin da kallonsa ya sauka a kan Baba Muniru wanda yake cikin wani mawuyacin hali. Ya yi wani irin jina-jina da shi, sai limshe idanu yake ta yi, idanuwansa a kan Gidaɗo da shi ma ɗin yake cikin wani hali, amma sai dai bai kai nasa ba. Da ƙyar yake faɗin, Suleiman, don girman Allah ka faɗa min mai Kasim ya aikata, kar ka bari na mutu ba tare da sanin abin da ya yi ba. Ya yi da magana tare da zubowar hawaye wanda ya cakuɗe da jinin fuskarsa. Kafin Gidaɗo ya kai ga cewa wani abu, sai jin hayaniyar mutane kawai suka yi, daga nan bai sake sanin inda yake ba. A ɓangaren Azima kuwa, bayan ta gama waya da Mustapha har yake ce mata yana gidan Hamma kuma yana shirin tahowa gidansu. Da rawar jiki ta latso Kasim take faɗa masa cewa kar ya zo domin Mustapha na gari. Shi kuwa Mustin bayan ya sauka daga motar Gidaɗen sai da ya ɗan taka kafin ya samu abin hawa. Zuciyarsa a cinkushe, sam ya rasa me ke masa daɗi a cikin duniyarsa. A gaban gidansa motar haya ta sauke shi. Tun a cikin motar ya hango wani babban mutum zaune a dakalin gidansa. Bayan ya biya mai taxi ɗin ya soma nufo mutumin wanda sai a lokacin ne ya shaida shi. Wannan mai taxi ɗin ne wanda ya taɓa ɗauko Azima har ya ce masa daga salon ya ɗauko ta. To ko me ke tafa da shi yanzu? Mai yake nema? Taimakon gaggawa shine aka baiwa su Gidaɗo, don a cikin su duka babu wanda yake motsi. Wasu a cikin mutanen sun san su farin sani. Nan da nan aka yi gaggawa aka kai su asibiti, a yayin da wasu kuma suka nufi gidansu hankali a tashe don isar da mummunan saƙo. A yau kimanin sati guda kenan da su Gidaɗo suka samu mummunan hatsari. Baba Haruna tun a washe garin ranar ya miƙe don bai wani jigata ba. Hasali ma ɗan ƙananan ƙananan rauni ne ya samu. Baba Muniru kuwa tun kafin a isa asibiti rai ya yi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi har ya koma ga mahaliccinsa bai san takamaiman abin da ɗan nasa ya aikata ba. Yau ne yake cika kwanaki 7 cif da rasuwa. Gida da kamshi ba ma a magana don har zuwa lokacin bai farfado ba, kasancewar ya ɗan samu buguwa ne a kansa. Tun jiya Baɗo bata saka komai a cikinta ba sai aikin kuka kawai take yi, tunda al'amarin nan ya faru za a iya ƙirga sau nawa ta saka ba a cikinta. Don sai an yi da gaske ne kafin ta ke cin abinci. Gata da juna biyu, shi yasa ake tsoron kar wani abin ya shafi lafiyar cikin, don yadda kusan kowa ya ɗora buri a kansa abin dai ba a cewa komai. Yau ɗin ne ake saka ran farfadowar Gidaɗen kamar yadda likitoci suka faɗa. Idan har kuwa ya wuce tsakanin yau da gobe bai tashi ba, to fa sai dai a zuba wa sarautar Allah ido. Shi yasa yau tun safe 'yan uwa da abokan arziki aka cika asibitin ana jiran a ga abin da mai iko zai yi. Sai dai an hana kowa shiga inda yake saboda ba a son su dame shi da hayaniya. Kowa ka gani bakinsa motsi yake yi da addu'ar samun lafiyar Gidaɗen. Masu karyayyar zuciya wanda tuni suka sare da tashinsa sai kuka suke yi, ciki kuwa har da tsoho wanda ya kasa zaune ya kasa tsaye. Sai Safa da Marwa yake yana mai addu'ar Allah ya tashi kafaɗin mafi soyuwar jikan nasa, domin a yanzu ta Gidaɗo kawai yake yi. Wasu ma har neman tashin hankalin suka yi suka rasa, kasancewar ba a jima da gama cin kukan Baba Munira ba. Baɗace zaune tare da Ramla a can gefe sun keɓance kansu daga sauran 'yan uwan da suke zaune. Wasu kuma a tsaye ana jiran Rabbi ya ikonsa, don aƙalla an kwashi kusan awa ɗaya kenan da rabi ana jiran fitowar likita. Amma shiru. Jamila da Hafsa su ɗin ma sun keɓe kansu a waje guda bayan tafiyar 'yan uwansu da suka zo dubiya. Sosai Jamila take ƙoƙarin danne zuciyarta tana lallashin ita Hafsan, don ga dukkan alamu ita ta fi rauni, shi yasa nata damuwar ya bayyana. Baya ga haka kuwa damuwa da baƙin ciki sun fi yi wa ita Jamilar rubdugu. Tana ji kuma tana ganin yadda masoyinta mijinta wanda suka wanki juna budurwa da saurayi kwance rai a hannun Allah, amma wai ita ce ke ba wasu haƙuri akan su daina kuka. Baya ga tsananin haƙurin da take da shi, da a ce za ta biya wa zuciya ne da tuni wallahi ta raɗe da yin ƙaramin hauka. Da ƙyar ta samu Hafsan ta nutsu, sannan ta mayar da kallonta ga su Baɗo wacce ta kifa kai akan cinyar Ramla tana faman kuka, a yayin da ita kuma Ramla ke lallashinta ita ma da jiƙaƙƙun idanuwa.
Sai Jamilan duk ta ji baɗan ta ba ta tausayi, hannu ta sa ta ɗauke guntun hawayen da ya ziraro mata, sannan ta miƙe ta nufi inda suke zaune bayan ta ce da Hafsa tana zuwa. Faɗi take, "Haba ƙanwata, yanzu ke a ganin ki kina kyautatawa kenan? Yanzu shi kenan ba za a hana ki abu ba ki bari sai abin da ranki yake so ki. Mubina, me yasa kike neman halaka mana bebin mu ne? An san damuwa ya zama dole, amma ki yi haƙuri ki cije, don kasancewar ki cikin damuwa yana iya shafar abin cikin ki." Jamila ta ida jawabinta bayan ta zauna a kusa da baɗan. Ɗagowa ta yi tana kallon antin nata da jikakkun idanuwanta tana faɗin, "Anti, ta yaya kuwa zan daina damuwa akan halin da ɗan uwana yake ciki? A kwance fa yake, ba a san halin da yake ba, sannan kuma kina ji likita ya ce idan bai tashi yau ko gobe ba mu cire rai a kansa. Ni wallahi a yanzu ba ta abin ciki na nake ba, ta ɗan uwana nake, ubana kuma mijina. Idan baki sani ba, to yanzu ki sani. Ban damu da idan cikin ya ɓare ba, don dama can ina da niyyar zubar da shi." Cike da tsantsar mamaki Jamila ta jijjiga kafaɗar Baɗo. Duba-duba ta shiga yi, babu kowa a kusa balle ya ji, kuma Allah ya sa ma tuni Ramla ta bar wajen. Cike da tashin hankali Jamila ta ce, "Mubina, me kika ce min yanzu? Zubar da ciki? Anya kuwa kanki ɗaya? Cikin da ubansa da kuma kowa ya ɗora buri a kai shine kike tunanin zubarwa? Me yasa? Gaya min, me yasa kike irin wannan ƙazamin tunanin? Ko ba kya son ki haihu da gidaɗan ne?" Hawaye ne ya ci gaba da zararo mata a saman kuncinta ta ce, "Wallahi ko ɗaya antina, ina masifar son na gana cikawa Hamma ‘ya'ya a gidansa, wanda hakan shine cikar burinsa a rayuwa. Amma sai dai zan fi son ke ki fara haihuwa kafin ni, shi yasa nake son zubar da cikin." Wani irin haushin baɗan ne kawai ta ji ya lulluɓe mata zuciya. Ji take yi kamar ta ɗaga hannu ta yanka mata mari ko ta ji sassaucin abin da take ji a zuciyarta. Amma sai ta yi ƙoƙarin dannewa don ba ta son dangi su san abin da ke faruwa, saboda sanin hakan ba ƙaramin kes ba ne. Tana binta da wani irin kallo ta ce, "Mubina, ashe ke ɗin girman agric ce kika yi ban sani ba, ashe ashe ba ki da tausayi da tsoron Allah? Zubar da ciki sai ka ce wacce ba ta da ilimi, ko kuwa mantawa kika yi da azabar da Allah ya tanadar wa dukkan matar da ta zubar da ciki da gangan? Dama a ce babu abin da za a ciyar da shi ne idan ya fito duniya, to sai a ce ai gashi gashi, da gangan fa kike neman kashe ran da bai ji ba kuma bai gani ba. Menene laifinsa Mubina da har ya cancanci hukunci mai girma haka daga gare ki a matsayinki na mahaifiyarsa? Ki sani tabbas masu zubar da ciki bisa son rai ko kuma kan wani dalili mara tushe, to fa su sani akwai babban aiki a gabansu. Ranar tana nan tafe wacce Allah zai busa ran dukkan abin da suka zubar ɗin nan, kuma sai ya yi jayayya da su a gaban Allah akan shin wani dalili ne yasa suka hana shi rayuwa, suka kashe shi tun bai zo duniyar ba. Ki sani a cikin laifi mafi girma wanda ya gaya wa sahabinsa Abdullahi bin Mas'ud ciki har da kashe ɗanka don kar ya zo duniya. Haba ƙanwata, kar ki shiga jerin waɗannan jahilan matan mana, ko kaɗan ba su da tunani da hangen nesa. Wani irin zance ne haka kike yi da babu daɗin ji, wai za ki kashe ɗanki don kin fi son ne na fara haihuwa kafin ke? A ganinki da kuma ƙarancin tunaninki, kin fi Allah wayo ne da kuma finsa sanin abin da yake yi? Shi bai san abin da yake yi ba ne da har ya hana ni haihuwar sannan ke ya baki? A gaskiya kin matuƙar bani kunya da kuma mamaki don ban taɓa zaton hakan daga gare ki ba. Kuka sosai ta sake ɓarke mata da shi, kuma ta ji wani nadama yana lulluɓe ta don ita sam ba taɓa koda kwatankwacin wannan tunanin da ita Jamilar ta yi ba. Ko da yake idan idanunka suka rufe da abu, to fa idan ba aikatawa ka yi ba, hankalinka ba zai taɓa kwantawa ba da kuma samun sukuni. Sai a yanzu ne kuma ta tuna irin halin da za ta sake jefa ɗan uwanta idan har a yau ya wayi gari ta kashe masa abin tunƙahonsa da kuma muradinsa. Istighfari ta shiga yi a cikin zuciyarta tana mai neman gafarar Ubangijinta. Sosai ƙaunar da take yi wa Jamila ya sake samun matsuguni a cikin zuciyarta. Hafsa dai na can zaune ta zuba uban tagumi, a zahirin gaskiya idanuwanta a kansa yake, amma a haƙiƙanin gaskiya ta lula duniyar tunani, wataƙila hakan baya rasa nasaba da rashin lafiyar mijin nasu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.